Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Hafiz da kanin labaran duniya.
To Mahmud, Isra'ila ta ce mahukuntan Iran sun tafka babban kuskure ta hanyar kai mata wani babban hari da makamai masu linzami kirar ballistic. Jami'ai da masu aikin ceto sun ce wata motar safa ɗauke da yara ɗalibai tare da malamansu ta kama da wuta a wajen Bangkok, babban birnin ƙasar Thailand. Sannan a Amurka kuma an fafata muhawarar mataimakin shugaban ƙasa ta farko tsakanin Tim Walz da na jam'iyyar Democrat da JD Vance na jam'iyyar Republican.
Kanin labaran duniyar kenan. To, dangane da batun muhawarar da 'yan takarar mukamin mataimakin shugaban ƙasa suka yi a nan Amurka, za mu ji abin da masana ke cewa.
In ka kalla gaba ɗaya kan maganar zaɓe, ni ina ganin wannan muhawarar ba zai canja ra'ayin masu zaɓe ba. Zai iya canja ra'ayin mutane kan yadda suke ganin mutane, amma ba zai canja ƙuri'a ba.
Sannan har ila yau za ku ji shirin da Isra'ila ke yi don mai da martani ga Iran wacce ta kai mata harin makamai masu linzami. Za kuma mu leƙa Najeriya don jin yadda aka yi bikin samun 'yancin kai a kudu maso kudu da kudu maso gabashi. Muna kuma tafa da shirin Baki Mai Yanka Wuya wanda Murtala Faruk Sanyinna ke gabatarwa. To amma fa duka waɗannan za su zo muku ne bayan mun kammala da shan labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce mahukuntan Iran sun tafka babban kuskure ta hanyar kai wani babban hari da makamai masu linzami a kan ƙasarsa a ranar Talata, ya kuma yi gargaɗin cewa za su ɗanɗana kudarsu. Jami'an Isra'ila da Amurka sun ce Iran ta harba makami mai linzami kirar ballistic kusan 200 a faɗin Isra'ila bayan almurin ranar Talata. Dakarun Isra'ila tare da taimakon jiragen yaƙi daga Amurka, wacce ita ce babbar aminiyar Isra'ila, sun harbo mafi yawan makaman masu linzami. Harin dai ya kasance wani abu da ke nuna faɗaɗar yaƙi tsakanin Isra'ila da ƙawayen Jamhuriyar Musulunci a yankin. Hotunan bidiyo da aka wallafa a intanet sun nuna wasu makamai masu linzami na Iran suna afkawa cikin Isra'ila, yayin da wasu kuma suka sauka a makwabciyarta ƙasar Jordan. Kawo yanzu babu wani rahoto kan asarar rayuka da Isra'ila ta yi a harin. Tim Walz na jam'iyyar Democrat da JD Vance na jam'iyyar Republican sun fafata kan batutuwa da suka hada da rikicin Gabas ta Tsakiya, shige da fice, haraji, zubar da ciki, sauyin yanayi da kuma tattalin arziki a ranar Talata. A wata muhawarar mataimakin shugaban ƙasa da aka gwabza kan rashin amincewa da manufofi, amma da sassauta caccakar juna. Abokan hamayyar biyu waɗanda suka yi kace-kace da juna a fagen yaƙin neman zaɓe sun sassauta kalamai, maimakon haka sun rage zafi ga 'yan takarar da ke saman tikitinsu, mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris ta jam'iyyar Democrat da tsohon shugaban ƙasa Donald Trump na jam'iyyar Republican. Vance ya yi tambaya kan dalilin da ya sa Harris ba ta yi wani abu don magance hawa farashin kayayyaki, shige da fice da kuma tattalin arziki ba yayin da take aiki a gwamnatin shugaba Joe Biden. Yana ci gaba da kai hari wanda Trump ya gaza yi yayin da yake muhawara da Harris a watan da ya gabata. Walz ya bayyana Trump a matsayin shugaba mara tabbas wanda ya fifita hamshakan attajirai, tare da mayar da sukar Vance a kansa kan batun bakin haure, inda ya ceceki Trump kan matsa lamba ga 'yan Republican a majalisar dokokin ƙasar da su watsi da kudurin dokar tsaron iyaka na ɓangarorin biyu da suka amince da shi a farkon wannan shekarar. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Jami'ai da masu aikin ceto sun ce wata motar safa ɗauke da yara ɗalibai tare da malamansu ta kama da wuta a wajen Bangkok, babban birnin ƙasar Thailand, a ranar Talata, yayin da ake fargabar cewa 25 daga cikin waɗanda suke motar sun mutu. Ministan Sufuri Suriya ya shaidawa manema labarai cewa motar safa ɗin tana ɗauke da fasinjoji 44 daga tsakiyar lardin Uthai Thani domin yin balagurin makaranta a lardunan Ayutthaya da Nonthaburi. Gobar dai ta laƙume motar safa ɗin gaba ɗaya, wacce wuta ke ci sosai da baƙin hayaki yana fitowa daga cikinta a daidai lokacin da ta tsaya a gefen titi. Har yanzu gawarwaki na cikin motar sa'o'i bayan gobarar. An bayar da rahoton cewa ɗaliban da ke cikin motar safa ɗin 'yan makarantar firamare ne da kuma ƙaramar sakandare. Wani mai aikin ceto a wurin ya shaida wa ministan sufuri cewa ta yi gobarar ta tashi ne bayan da ɗaya daga cikin tayoyin motar ta fashe kuma ta yi karo da wani shingen hanya.
To.
To nan ba da jimawa ba Hafiz zai sake dawowa da ƙarshen labaran duniyar, amma kafin nan bari mu fara da batun siyasar Amurka. Inda ɗazunan ne 'yan takarar mukamin mataimakin shugaban ƙasa JD Vance na jam'iyyar Republican da Tim Walz na jam'iyyar Democrat suka fafata a muhawararsu ta farko yayin da ake ci gaba da tunkarar zaɓen shugaban ƙasa a Amurka. Dangane da haka na tuntuɓi Bello Muhammad Zelani, wato Mahmud Zelani, ɗan Najeriya mai sharhi kan siyasar Amurka da ke karatun digirin digirgir a nan Amurka, yadda ke kallon wannan muhawara da aka fafata yayin da ake shirin yin zaɓen a ranar 5 ga watan Nuwamba.
Gaskiya a wurina zan ce sun yi ƙoƙari dukansu, saboda in kai la'akari da ita muhawara da aka yi na su asalin 'yan takarar tsakanin Donald Trump kenan da Kamala Harris, za ka ga cewa shi a wannan takarar sun yi ba magana suka yi akan al'amuran da za su yi ba, mafi a'ala sun fi magana ne akan junansu. Amma su kuma a wannan muhawarar sun zauna sun yi magana kan al'amuran da ya shafi 'yan ƙasa da abubuwan da kudirin da suke ganin idan an zaɓe su za su yi ma 'yan ƙasa. So a wurina dukansu sun yi ƙoƙari, sun faɗa ma 'yan ƙasa abin da suke kudirin yi in sun shiga wannan ofisin.
Kana ga kamar za a iya cewa 'yan takarar sun gamsar da masu kada kuri'a idan aka yi la'akari da misali amsoshin da suka bayar kan tambayoyin da aka musu, kamar yadda ka fara ambata da farko?
Eh, zan iya cewa haka gaskiya, saboda duk wanda aka tambaya a cikinsu suna iya ƙoƙarin su su ba da amsa akan abin da aka tambaye su. Wuri ɗaya zuwa biyu ne dai wanda za ka iya cewa ka san baka raba ɗan siyasa da zagaye, da za ka ce sun ɗan yi wannan shawagin sun ɗan zagaya ba, amma iya ƙoƙari dai zan ce dan kai la'akari da irin muhawara na 'yan siyasa irin wannan, gaskiya su sun zauna sun faɗa abin da ake buƙata a jira.
Ana yawan cewa ba kasafai muhawarar 'yan takarar mataimakin shugaban ƙasa take tasiri a zaɓe ba. Shin ka yarda da wannan ikirari bisa la'akari da yadda aka gudanar da muhawarar?
To ni a fahimta na wannan muhawarar duk da ya canja ra'ayin, zai iya canja ra'ayin mutane akan yadda suke kallon shi JD Vance, shine wanda yake takara tare da Donald Trump, akan shi halin shi da wasu maganganun da ya a baya. Amma in ka kalli gaba ɗaya kan maganar zaɓe, ni ina ganin wannan muhawarar ba zai canja ra'ayin masu zaɓe ba. Zai iya canja ra'ayin mutane kan yadda suke ganin mutane, amma ba zai canja ƙuri'a ba a ya tunanina.
Bello Mahmud Zelani kenan, ɗan Najeriya mai sharhi kan siyasar Amurka da ke karatun digirin digirgir a nan Amurka. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniya.
Jami'an aikin zaɓe a jihar North Carolina da ke Amurka sun ce za su yi duk mai yiwuwa na ikon da suke da shi don ganin cewa masu kada ƙuri'a zaɓen shugaban ƙasa mai muhimmanci a jihar raba gardama sun samu damar kada ƙuri'unsu, duk da barnar da mahaukaciyar guguwar da aka yi wa lakabi da Helene ta yi kusan wata guda kafin zaɓen watan Nuwamba mai zuwa. Babbar daraktar hukumar zaɓen jihar Karen Brinson Bell ta faɗa a ranar Talata cewa ofisoshin zaɓe na ƙananan hukumomi 12 da lamarin ya fi ƙamari a ɓangaren yammacin jihar na ci gaba da kasancewa a rufe. Ta bayyana guguwar ta haifar da rashin tabbas inda ake shirin fara kada ƙuri'a da wuri cikin sama da makonni 2 kacal. Jami'an zaɓe a jihohin Florida, Tennessee da kuma jihar Georgia da za a fafata a zaɓen shugaban ƙasa su ma suna tantance barnar da kuma tasirin da za ta yi kan zaɓen. Daga ƙarshe, a ranar Talata an rantsar da Claudia Sheinbaum a matsayin sabuwar shugaban ƙasar Mexico, inda ta zama shugabar ƙasa mace ta farko a ƙasar, kuma shugabar ƙasa ta farko daga tsatson Yahudawa a ƙasar mai yawan mabiya ɗariƙar Katolika. Nasararta na zuwa ne shekaru 70 bayan da mata a Mexico suka samu 'yancin kaɗa ƙuri'a. Diyar mai fafutukar yaɗa ilimi, Sheinbaum mai shekaru 62 ta kasance mace ta farko da ta riƙe mukamin magajin garin Mexico City, babban birnin Mexico. Ta sauka daga wannan matsayi a bara don yaƙin neman zaɓenta na shugaban ƙasa, wanda ta samu goyon bayan magabacinta kuma mai bata shawara kan harkokin siyasa, shugaba Andres Manuel Lopez Obrador.
Ta yi alƙawarin ci gaba da shirye-shiryen jin daɗin jama'a ga talakawan ƙasar da Lopez Obrador ya ƙaddamar, duk da giɓin kasafin kuɗi na Mexico a halin yanzu da tattalin arzikin ƙasar da ke tafiyar hawainiya.
A gaida Muhammad Hafiz Baballe da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To, a wani mataki na ɗaukar fansa kan kisan shugaban Hezbollah da wasu manyan jami'an Hamas, kamar yadda kakaki a ma'aikatar harkokin wajen Amurka Matthew Miller ya faɗa, Iran ta harba makamai masu linzami kusan 200 cikin Isra'ila a ranar Talata. Har-haren da hukumomi a Isra'ila suka ce ba su kai ga asarar rayuka ba. Daniel Rubenstein shine kakakin Israel Citizen, wata ƙungiya mai rajin kare muradun Isra'ila. A kuma wannan tattaunawa da suka yi da Carol Van Dam ta VOA, Rubenstein, wanda yake birnin Tel Aviv, ya ce yana sa ran Isra'ila za ta mai da martani da zafafan hare-hare, kamar da za ku ja wannan tattaunawa da suka yi ta wayar tarho.
And as you know, Iran's proxies, including those in Lebanon and elsewhere, continue to attack Israel while this is going on.
Kamar yadda ka sani, ƙawayen Isra'ila da suka hada da Lebanon da sauran wurare na ci gaba da kai hari Isra'ila. Shin me Isra'ila ke shirin yi a matsayin martani?
Yes, you're exactly right. One year ago, Hamas started a war on October 7th.
Kusan shekara ɗaya da ta wuce, Hamas ta kaddamar da yaƙi a ranar 7 ga watan Oktoba. Hezbollah da Lebanon suka shiga yaƙin a ranar 8 ga watan Oktoba. Haka lamarin ya faɗaɗa. Iran da ƙawayenta suka riƙa kai hare-hare akan Isra'ila ta ɓangarori bakwai. Kuma abin da Isra'ila take ƙoƙarin yi shine ta yaƙi dukkansu ta hanyar mayar da hankalinta kan kowane ɗaya daga cikinsu. A wasu lokuta ta kan mai da hankalinta kan Hamas, amma 'yan kwanakin nan abin ya koma kan Hezbollah da Lebanon. Sannan Iran tana goya musu baya a wannan fada. Saboda haka, abin da nake tunanin zai faru bayan da Iran ta harba makamai masu linzami kira ballistics akan Isra'ila guda 180 shine Isra'ila za ta mai da martani da ƙarfin gaske. Mun taba ganin irin hakan. A watan Afrilu mun ga yadda Iran ta harba makamai masu linzami cikin Isra'ila, kuma martanin da Isra'ila ta mayar ba shi da yawa, wanda sako ne don ta nuna wa Iran cewa za ta iya kai mata hari, amma ba ta da niyyar faɗaɗa yaƙin. Sai dai Iran ɗin ta ɗauki hakan a matsayin rauni ne a ɓangaren Isra'ila, inda ta ci gaba da kai hare-hare ba kawai ta wurare bakwai ba, amma daga cikin Iran ɗin. Saboda haka ina ganin Isra'ila za ta mai da zazzafan martani. Abin takaici ne a ce yaƙin ya kai ga haka, amma Isra'ila ba ta da wani zaɓi da ya wuce ta kare jama'arta ta kuma kori Iran da ƙawayenta daga kusa da iyakokinta.
Iran and its proxy armies further away from Israel's borders.
Tens of thousands of people have died in Gaza.
Dubun dubatar mutane sun mutu a Gaza saboda hare-haren martani da Isra'ila ta riƙa kaiwa bayan harin ranar 7 ga watan Oktoba da Hamas ta kai cikin Isra'ila. Kamar yadda ka ce, shi ne ya haddasa wannan rikici. Sai dai wannan yaƙi yana ƙarewa a kan mata da yara, waɗannan babu ruwansu. Kuma har yanzu ana ci gaba da kashe su. Shin Isra'ila tana so ta ga ƙarshen wannan yaƙi? Wani mataki Isra'ila ke ɗauka don kawo ƙarshen wannan yaƙi?
What is it doing to try to end the war?
Yes, Israel wants to see an end to this war, but it can.
Ba shakka Isra'ila na so ta ga an kawo ƙarshen wannan yaƙi, amma ba za ta so ya zama yaƙin da za a kawo ƙarshen sa wanda Hamas za ta sake tada shi ba. Wato idan wannan yaƙin ya ƙare, kuma a ce Hamas ce za ta ci gaba da mulkar Gaza. Sannan idan Hamas ta ci gaba da yin garkuwa da mutanen da ta kama a ranar 7 ga watan Oktoba, hakan ba zai ba da damar samar da matsayar tsagaita wuta mai ɗorewa ba. Saboda haka Isra'ila za ta so wannan yaƙi ya ƙare, amma ba ta so Hamas ta kasance ita za ta mulki Gaza. Sannan tana so a dawo da dukkan waɗanda aka garkuwa da su a Gaza su koma gida lafiya.
All of the hostages back home safely.
Daniel Rubenstein, kakaki a ƙungiyar Israel Citizen wacce ke kare muradun Isra'ila. Da muka leƙa Najeriya, yayin da Najeriya ke bikin cika shekaru 64 da samun 'yancin kai, an gudanar da zanga-zangar tsadar rayuwa a birnin Fatakwal da ke jihar Rivers, inda masu zanga-zangar suka yi jerin gwano kan titin Central Park zuwa Moscow Road a birnin na Fatakwal. Wakilin ma yankin Lamido Abubakar Sokoto ya aiko mana da ƙarin bayani.
Zanga-zanga dai ta baya-bayan nan ita ce wadda ta gudana a jihar Rivers da ke Najeriya. Da haka ne na ji ta bakin shugaban 'yan zanga-zangar, Mr. Martins Okolo.
Ya ce,
One group, anti-protest.
Yana cewa ne muna gudanar da zanga-zangar a birnin Fatakwal domin matsin rayuwa da halin kunci da 'yan ƙasar suka shiga, kuma mun gudanar da jerin gwano kan titin Masquerade da ke birnin Fatakwal har zuwa Central Park, da kuma muka isa fadar gwamnatin jihar Rivers domin dai nuna rashin farin cikinmu da cikar shekaru 64 da samun mulkin kai. Ita ma wata 'yan jihar Rivers ta ce,
I did not really celebrate because there is nothing to celebrate there.
Tana cewa ne ba mu cike da wani farin ciki dangane da cikan Najeriya shekara 64 da samun mulkin kai, domin wahalhalu sun yawa, 'yan ƙasa na cikin wani mawuyacin hali. A can kuwa yankin kudu maso gabashin Najeriya, ƙungiyar nan ta IPOB ta ce kada ta ji ko ta gani waɗanda suka gudanar da bikin samun incin kan ƙasar. Wani ɗan ƙungiyar ta IPOB ne ya ce,
IPOB, the Indigenous People of Biafra, is not part of Nigeria.
Yana cewa ne mu ba wani biki da za mu gudanar domin mu ba ma goyon bayan Najeriya, kuma mu ba 'yan Najeriya ba ne bale mu yi wani murna. Ina tabbatar maka da cewa a yanzu da tsadar rayuwa za mu yi biki ko kuma da rashin tsaro? Abin da ke faruwa a ƙasar ta Najeriya abin takaici ne. Rundunar 'yan sandan jihar Rivers ta ce ta yi shirin ko ta kwana don gudun abin da ka iya biyowa baya. SP Grace Iringe Koko ita ce mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar ta Rivers.
I am not aware of any protest in Port Harcourt.
Muna son in tabbatar maka da cewa har kawo yanzu ba wata ƙungiya ko wasu da suka nemi umarni na gudanar da wata zanga-zanga a jihar ta Rivers. Lami.